Illolin aikata bleaching sun haɗa da illar lafiya, cututtuka kamar skin care wato ciwon daji, ƙuraje da tabo masu muni a fuska ko jiki, kumburi ko kumburin ido da haƙora, rashin lafiyar fata wato skin thinning. Illolin sauya launin fata wanda aka fi sani a turance da suna bleaching. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon fili. Insha Allahu a yau za mu tattauna ne akan matsaloli ko kuma illolin sauya launin fata musamman da mata suke yi a wannan zamani. Wannan darasi na yau na yi shi ne game da tambayoyin da muka samu daga wajen masu sauraronmu. Kafin dai mu furta muku illolin da hakan ke haifarwa, shin me ma ake nufi da bleaching? Bleaching ko sauya launin fata na nufin amfani da sinadarai ko mayuka domin rage duhun fata ko sanya ta ta zama fara fiye da yadda take a ɗabi'ance. Yana faruwa ne saboda wasu suna ganin fata mai duhu ba ta da kyau ko daraja, musamman ma ga mata. Dalilan da ke sa mutane su shiga bleaching sun haɗa da tsoron rashin kyau ko rashin kyan fata. Misali, wata mace na iya jin cewa idan ba fara ba ce maza ba za su kula da ita ba, ma'ana ba za su nuna soyayyarsu a kanta ba. Sannan kuma akwai tasirin kafafen sada zumunta. Yanzu ana ganin fararen fata a matsayin ginshiƙin kyau a fina-finai da Instagram ko TikTok da sauran kafofin yaɗa labarai, wanda ke sa mutane masu launin baƙar fata su ji suna son su sauya launin fatarsu zuwa fara. Sannan kuma akwai shawarar abokai ko dangi. Wani lokacin abokai sukan ce, ke me ya hana ki ki zama fara kamar waccan? Sai ka ga kuma hakan ya sa mace ta shiga yin bleaching. Illolin aikata bleaching sun haɗa da: na farko, illar lafiya, cututtuka kamar skin care wato ciwon daji, ƙuraje da tabo masu muni a fuska ko jiki, kumburi ko kumburin ido da haƙora, rashin lafiyar fata wato skin thinning, wato fatar na kasa jure rana da hayaƙi. Misali, akwai rahotanni da dama inda mata suka rasa fatarsu ko kuma sun kamu da matsananciyar cuta sakamakon amfani da sinadarai kamar hydroquinone da mercury. Sai kuma na biyu, illar zamantakewa da tunani. Mutane na iya rasa ƙwarin gwiwa idan sun gaji da amfani da bleaching. Maza da yawa a yanzu suna gudun mata masu yin bleaching saboda yana nuna rashin gaskiya da rashin gamsuwa da yadda Allah ya halicce ki. Na uku, illar addini. Canza halittar Allah saɓanin yadda aka halicce ka yana daga cikin abubuwan da Shaiɗan ya yi alƙawarin cewa zai ruɗi mutane su aikata. Hanyoyin gujewa bleaching. Na farko, gamsuwa da kanka wato self-confidence. Koyi yarda da alaƙar fatarki. Allah bai taɓa yin kuskure ba wajen halitta. Na biyu, gyaran fata da na jiki na halal. Yin amfani da sinadarai na halal kamar turaren habba, ruwan lemon tsami, aloe vera ko man zaitun na taimakawa wajen tsaftace fata ba tare da sauya launi ba. Na uku, fahimtar kyawun halayya fiye da kyawun fuska. Mutum mai hali da tarbiyya ya fi daraja a wajen Allah da mutane fiye da wanda ya fito da kyau na waje na ƙarya kawai. Na huɗu, karatun ilimi da wa'azi. Jin wa'azin malamai da fahimtar matsalolin bleaching zai ƙara wayar da kai da kuma kare ki daga faɗawa tarkon shaiɗan. Daga ƙarshe, kallon farin fata a matsayin alamar kyau ya saɓa wa ɗabi'ar addini da hankali. Gaskiya tana nan a cikin yarda da yadda Allah ya halicce mu. Ki zama abin koyi ta hanyar gyara halayyarki, tsaftace jikinki da zuciyarki, domin kyau na gaskiya yana fitowa ne daga ciki. Da fatan Allah ya datar da mu, kuma da fatan an amfana daga waɗannan abubuwa da muka tattauna. Allah ya datar da mu, sannan kuma da fatan za ku yi sharing domin sauran al'umma su amfana.